Abban Sojoji, littafi na 122. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammad Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 122. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda zaune take a hakimce a saman two-seater, jikinta na sanye da Turkish dress, riga da wando. Launin fata fara ce, amma fasken nan nata na an haɗa shi da bleaching, ta yi irin baubau ɗin nan sosai. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature, Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto mana shi dukanmu. Babbar mace ce, akalla za ta kai shekaru 35, gaba ɗaya idanuwanta na akan plasma TV ɗin da take kallo a ciki, yayin da hannuwanta ke ɗauke da cup na kofi lokaci ɗaya lokacin take kurɓa. Ta aza ƙafa ɗaya kuma bisa ɗaya, wuyan ƙafarta na sanye da siririyar sarƙa, sai faman karkaɗa ƙafar take yi. Tana da manyan idanuwa dara-dara, ga dogon hanci wanda ke manne da nose ring. Kai kana ganin ta zaka san cewa cikakkiyar 'yar bariki ce, isasshiya mai rijista. Jin ringing ɗin wayarta da ke ajiye a saman hannun kujera da take ne yasa ta ijiye cup ɗin hannunta a saman madaidaicin tebul ɗin da ke a kusa da ita. Sannan ta sanya hannuwa ta ɗauki wayar. Hidden number ce aka kira ta da shi. Picking call ɗin ta yi, ta ga ta kanga wayar a kunnenta, cikin harshen Fulatanci take magana. Tana cikin yin wayar ta ga inuwar mutum ya tsaya a gabanta. Ɗagowa ta yi a hankali don ma ta ga wane ne. Sauke ajiyar zuciya ta yi ganin Amrish ce. Jikinta na sanye da uniform, ta goya school bag ɗinta a bayanta. Dawowarta kenan daga school, fuskarta a ɗaure, kwata-kwata ma babu annuri a cikinta. Rejecting call ɗin ta yi tare da ijiye wayar a saman sofa ɗin, sannan ta mayar da hankalinta sosai akan Amrish. "Welcome back, my daughter. I'm really glad to see you." Ta yi magana tana buɗa mata hannuwanta don ta zo ta rungume ta. Rai a ɓace ta ce, "Mommy, na tsani ganin ki, wallahi ba na son ki saboda ba kya da halin kirki. So kike ki kashe mun rayuwata da hannunki." Tana maganar hawaye na gangarowa kan fuskarta. Maimakon ma ta nuna damuwarta akan hakan, sai ma ta daɗa taɓe labbanta tare da cewa, "Kamar yadda ba kya so na, ni ma haka ba na son ki. Don ni a tsarin rayuwata ban shirya haihuwa ba saboda ba na son ‘ya'ya don su takura ne. Na samu cikinki ba tare da na shirya ba. Babu yadda ban yi ba don ma na zubar da cikin, amma ya liƙe ya nace sai ya zauna a mahaifata. A ƙarshe na yi deciding kawai zuwa ƙasar waje a markaɗe min shi. Mahaifinki ya hana hakan. Na yi takaici a wannan lokacin kamar na yi kuka. Kamar na zauce haka na ji." Hankalin Amrish ba ƙaramin tashi ya yi ba jin abin da mahaifiyarta ke faɗa mata da bakinta. Tuni wasu zafafan hawaye suka fara shiga wankowa akan fuskarta. Cikin shekar kuka ta ce, "Ki faɗa mun, ki faɗa mun su wane ne iyayena, don ni ina da tabbacin cewa ba ke kika haife ni ba." Fashewa da dariya matar ta yayin da take karkaɗa ƙafafuwanta. Jin ta yi banza da ita yasa ta dakata. Ta kalli dai ba za ta kula ta ba, kawai sai ta daka mata tsawa tare da cewa, "Mommy, ki faɗa mun su wane ne iyayena. In ba haka ba zan je na kashe kaina." Yunkurawa Mommy ta yi tare da miƙewa tsaye, ta daddage ta kifa ma Amrish mari tare da cewa, "Sai me? Idan kin kashe kan naki, wa kika mawa asara? Sha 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 kawai, wacce ma bata san hankalin, bata san ma menene ma take ba." Fashewa da kuka Amrish ta yi yayin da zuciya take ta farfasa, ta ce, "Mommy, yau ke da kanki kika ɗaga hannuwanki kika mare ni?" Dogon tsaki ta ja tare da cewa, "Har kashe ki ma zan iya yi saboda kin mun tsawa. Ko iyayena da suka durƙusa suka haife ni ba sa yin gigin daka mun tsawa, balle ke ‘yar da na haifa, idiot." Ta ƙarasa magana tare da juyawa ta ɗauki wayarta, sannan ta bar falo tana faɗin, "Kafin gobe in samu gawarki dan Allah, kin ji ko?" Ta yi maganar cikin halin ko in kula. Da gudu gudu Amrish ta watsa zuwa bedroom ɗinta da ke a sama. Datse ƙofar ɗakin ta yi bayan ta yi wurgi da school bag ɗinta. Ta shiga neman igiyar da za ta kashe kanta don ta mutu. Ganin ba ta samu ba yasa ta buɗe ƙofar ɗaki ta fita. Ba da jimawa ba sai ga ta ta dawo cikin ɗakin, hannunta ɗauke da insect powder. Bude murfin ta yi da sauri, ta ɗaga robar tare da zazzagawa a cikin bakinta. Mommy na a cikin bedroom ɗinta. Ta jiyo wata iriyar razananniyar ƙara mai rikitarwa. Sakin wayar da ke hannuwanta ta yi da gudun gaske ta fito daga bedroom ɗinta da ke downstairs. Tamkar za ta yi tuntuɓe ta faɗi ƙasa haka take gudu. Lokacin da ta ƙarasa bedroom ɗin Amrish, hannunta ta saka ta dinga bubbuga ƙofar tana faɗin, "Amrish, Amrish."
Ba kya da hankali ne? Baki san wasa ba? Me kike aikatawa kanki? Ba za ki zo ki buɗe min ƙofa ba? Amrish gaba ɗaya duk ta bi ta rikice. Shiru Amrish bata buɗe mata ƙofa ba, hakan ya sa ta dawo da gudu ta wurin window ta buɗe ta don ta ga me ke idanuwanta. Ta gane ma idanuwanta mai ke wakana. A gigice ta fasa uwar ƙara tare da aza hannayenta a saman kanta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku." Zubewa ta yi ƙasa saman gwiwowinta tana zabgan uban kuka. Hawaye jaga-jaga a fuskarta. Tana cikin wannan yanayi ta ji shigowar Zinat da Safiya, ƙawayen Amrish, cikin falon gidan. Miƙewa ta da sauri har ma tana tuntuɓe ta sauko downstairs, tun ƙara su ta tana faɗin, "Na shiga uku, Amrish ta kashe kanta. Ban san ya zan yi da rayuwata ba." Kallon juna suka yi, hankalinsu a matuƙar tashi, suka haɗa baki wurin cewa, "Amrish, me faru da ita? Ta ya aka yi ta kashe kanta?" Kasa buɗe baki ta don ta yi musu magana, da hannuwa ta dinga nuna musu bedroom nan suka gane cewa tana cikin ɗakin. Da gudu-gudu suka nufi upstairs ɗin, ita ma ta bi bayan su, nan fa suka shiga ƙoƙarin ɓalle ƙofar ɗakin nata. Da ƙyar suka samu ƙofar ta buɗe, nan suka same ta kwance rai a hannun Allah. Wani irin ruwan kumfa ne ke fitowa daga bakinta. Gaggawar ɗaukar ta suka yi, su biyu suka cuccuɓe ta sai cikin motar Momi. Da kanta ta yi driving motar, yatsun hannuwanta na ta kirma tana yi tana ɗan bugun steering. Su Zinatu kuwa da ke a backseat na motar sai kuka suke suna jijjiga ta don kar ta mutu ba su isa asibiti ba. Suna karasawa asibiti da sauri suka cuccuɓe ta suka shiga da ita. Momi na faɗin, "Emergency please, doctor, nurse." Receptionist ɗin ne suka karɓe ta da sauri da sauri suka shiga da ita wani ɗaki. A nan aka kwantar da ita, doctor suka bi suka taru a kanta. Zama Safiya da Zinatu suka yi a saman waiting seat. Yayin da momin Amrish ke ta faman zariya a corridor ɗin, jikinta sai faman kyarma yake, san ma bata taɓa tunanin cewa Amrish za ta iya yunƙurin kashe kanta ba sai yau da ta tabbatar mata ta sha faɗin cewa za ta kashe kanta in ba ta faɗa mata wane ne mahaifinta ba. Ba ta taɓa ɗaukar abun serious ba sai yau. Ta tsorata da irin hukuncin da Amrish ɗin ta yanke wa kanta. "Momi, wai me ya faru ne? Na san cewa Amrish ba za ta taɓa yunƙurin kashe kanta ba ba tare da an yi mata wani abu da ya ɓata mata rai ba." Zinat ce ta yi maganar yayin da idanuwanta ke fitar da hawaye. "Ni ban yi mata laifin komai ba. Kan dai maganar nan ce da take yawan faɗa mun na cewa ta tsane ni, ba ta so na. In faɗa mata su wane ne iyayenta ko ta kashe kanta. Ta ɓata min rai ne yau saboda ta mun tsawa, shi yasa na kwashe ta da mari, sannan na ce ta je kafin ma gobe in samu gawarta. Shine fa ta fusata har ta aikata hakan." Cikin shekar kuka Zinat ta ce, "Me yasa ba za ki iya lallashin ta ba? Saboda me za ki saka hannuwanki ki mare ta? Kuma kika furta mata cewa ta je ta kashe kan nata bayan kin san cewa ita yarinya ce ba wayo ne da ita ba. Yanzu gashi nan kin ja za mu rasa ta gaba ɗaya." Cike da takaici Zinatu ta karasa magana tare da komawa saman waiting seat ɗin ta zauna tare da kife kanta a saman laps ɗinta ta ci gaba da matsar kwalla tana kuka. Hannu Safiya ta sanya tana ɗan bubbuga bayanta, ɗagowa ta yi da idanuwanta waɗanda suka rine zuwa jajir saboda tsabagen jin baƙin ciki da take. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Momi, ya kamata ki sanar da yayanta halin da take ciki tun kafin ma rai ya yi halin shi." A tsananin tsorace Momi ta ce, "Ba zan sanar da kowa ba, idan ma ta mutu ba zan bari wani ya sani ba. Guduwa kawai zan yi, in ya so daga baya sun ji labari, don wallahi ba za su ƙyale ni ba." "Saboda me kika ce haka, Momi?" "Zinat, mu bar zancen kawai. Ni dai kawai na san halin da ni kaɗai na san halin da nake ciki." Ta yi magana tare da kife kanta a jikin bango da take tsaye. Jikinsu ba ƙaramin sanyi yayi ba. "Amma Momi, me yasa ma kika ɓoye mana abubuwa da dama game da Amrish? Har ma yau ba mu taɓa ganin mahaifinta ba. Bayan wannan ba mu taɓa ganin wani daga cikin danginku ba, sai mutum guda ɗaya kawai, yayanta da ke zuwa wurinta." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda ganin irin juyowar da momin Amrish ɗin ta yi a ruɗe. Labbanta har rawa suke wurin cewa, "Kar na kuskura na ƙara jin kin yi min wannan maganar. Bai da amfanin sanin wane ne mahaifin Amrish. Ni ɗin nan ni ce mahaifinta kuma ni ce mahaifiyarta." Shiru Safiya ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ranar da ya asibiti suka yi har ma dare. Fitowarsa kenan daga cikin toilet, jikin shi na sanye da bathrobe. Hannunsa kuma na riƙe da short towel yana ɗan matse sumar kanshi. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fitowa daga jikin shi tamkar wanda ma aka tsamo daga ruwan turare saboda ƙamshi. Gaban dressing mirror ya tsaya yana ƙarasa tsane sumar kanshi da shi. Ɗan dakatawa ya yi tare da wurga eyebags ɗinsa ta cikin mirror yana kallon shimfiɗaɗɗen gadonsa Bedsheet ɗin duk ya yi wani squeezing, ga blanket ɗinsa da ke a curkuɗe saman gado. Komai ya hargitse, ba don komai ba sai don ma rashin samun gyara. 2 days kenan ba a gyara mishi part ɗin nasa ba. A ƙa'ida duk rana sai an canza mishi bedsheet da blanket, amma yau har 2 days ba a musanya su ba. Mutum ne shi mai tsaftan gaske, ga ƙyanƙyami, ga shi ko kaɗan ba bai jin zai iya ɗaga yatsan shi da sunan zai gyara bed nasa. Ba don komai ba sai don ma saboda kasancewar shi mutum mai matuƙar ji da kanshi. A wurin shi wannan tamkar ƙasƙanci ne da matsayin shi a tsuguna da sunan zai gyara da matsayin shi ya tsuguna da sunan zai gyara bedroom ɗin shi, tamkar ma ƙasƙanci ne namiji ya yi aiki da mace ma ya dace ta yi shi. Ko ba don ma wannan ba, shi tun yana yaro ko tsinke wannan a cikin gida kawar da shi ma aiki yake zama masa. Sam ma bai iya aikin gida ba. Wanka ne kawai yake ma kanshi da kanshi, amma da zaran ya fito daga cikin toilet akwai masu taimaka mishi wurin yin dressing na outfit ɗin shi da zai sa. Yana cikin tsayuwar ne ya ji sallamar Azumi daga cikin falon sa. Bai amsa mata sallamar ba, hannu ya saka tare da ɗaura igiyar bathrobe ɗin sosai. Sannan ya juya tare da nufar ƙofar fita daga bedroom ɗin. A daidai bakin ƙofa ya tsaya tare da goya hannayen shi a saman white chest ɗin shi. Azumi kuwa tun da ta ga ya fito gabanta ya shiga faɗuwa, dama zuwa ta yi don ta gyara mishi part ɗinsa. Where is ina take? Ya tambaya ba tare da ya aza idanuwansa a kanta ba. Tun da ya ambaci hakan ta gane cewa akan Serish yake magana, don ma haka ta ce tana a bedroom ɗinsu. "Okay, call her right now." Ya yi maganar cike da bada umarni, sannan ya juya tare da shigewa cikin bedroom ɗinsa. Juyawa Azumi ta yi tare da sauri ta fice daga part ɗin nasa. Downstairs ta sauko, kai tsaye ta nufi cikin ɗakin su Serish. Hannu ta saka tare da knocking ƙofar. A lokacin duk sun bi sun yi nisa a cikin baccinsu. Can cikin bacci Serish ta ji bugun ƙofar ɗakin nasu. Bude idanuwa ta yi a hankali, sun yi mata nauyi saboda wani irin bacci da take ji. Jikinta a kasalance ta yunƙura da ƙyar ta sauko daga saman gado ta buɗe ƙofa tana tambayar wane ne. Tunda ta ga Azumi ta ji gabanta ya faɗi ras, duk da bata san me ya kawo ta ba. "Anti Azumi, lafiya?" Ta yi tambaya tana jin hamma. Azumi ta ce, "Ina fa lafiya, SGR ne ke son ganin ki. Ya ce in kira mishi ke yanzun nan." Daram ta ƙara jin gabanta ya faɗi. "Na shiga uku na ni yau." Ta faɗi hakan tana yarfa hannuwa. "Ya kamata ki yi sauri ki je tun kafin ma ya hasala, don ma da alama yau ran shi a ɓace yake." Ta ƙarasa magana tare da juyawa ta bar ƙofar ɗakin nasu. Jiki a sanye sai in ta koma cikin bedroom ɗin nasu. Gaban wardrobe ta je ta buɗe ta ɗauko mayafi ta yafa shi a saman kanta. Kayan bacci ne dama a jikinta. Fitowa ta yi daga ɗakin, ƙafar tana sanye da slippers, tana tafiya cike da zulumin me ma zai biyo baya. Ba komai take hangowa ba face tafin hannuwan SGR. Ya wanka mata mari, har runtse idanuwa take saboda ganin abin da take kamar ma da gaske. Tana ƙoƙarin giftawa ta babban falo ta wuce sama. Tana ƙoƙarin gifta ta babban falo ta wuce sama, kwatsam Abu Sufyan ya fito daga bedroom ɗinsa ya hango gifcinta. Tsayawa yayi yana ƙare mata kallo daga inda yake. Jingine kan shi yayi tare da lallaɓawa ya bi bayanta cikin sanda ba tare da ta sani ba. Hayewa ta yi saman stairs ɗin sannan ta wuce part ɗinsa. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ciki, babu kowa a falon nashi. Tsayawa ta yi a tsakiyar sofa ɗin don ma ba za ta yi gangancin shiga bedroom ɗinsa ba. Gwara ma daga nan ma idan ma ta ga har yanzu ya zuƙa ta watsa da gudu, amma in can ciki ne zai iya ma kama ta. Tana cikin tsayuwar nan zuciyarta na ɗarɗar, ta ji motsin shi, da sauri ta kai idanuwanta kan ƙofar bedroom ɗinsa. Gabanta ne ya faɗi ras ganin shi a tsaye, hannun shi ɗaya riƙe da waist ɗin shi. Yayin da yake sanye cikin sleeping dress white color, ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Amma fuskan nan fa babu annuri ko misƙala zarratin. Da hannuwa ya yi mata alamar ta zo, hakan ya sa ta nufi wurin shi, ɗan nesa da shi ta tsaya sannan ta ce, "Gani." Hakan da ta yi ba ƙaramin ɓata mishi rai ya yi ba. Maimakon ma ta zo kusa da shi sai ta tsaya nesa da shi. "Ni kike son ƙaraso inda kike?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Jinjina kan shi ya yi tare da matsa mata hanya ya ce, "Shiga ciki ki gyara min bedroom ɗina." Kasa motsawa ta yi saboda alƙawari da ta ɗaukar wa kanta na cewa ba za ta ƙara zuwa part ɗinsa ba da sunan yin aiki saboda umarnin mahaifinta. Ja da baya ta ɗan yi tare da girgiza mishi kai, gabanta na faɗuwa ga tsoro, amma a haka ta daure ta cije ta ce, "Daddy ya hana ni." Wani irin kallo da ya mata ita kanta sai da ta girgiza.
Tausassan labbansa har kirma suke wurin furta, "Ni kike faɗa ma cewa Daddy ya hana ki?" Shiru tai tana faman zare ido. Hakan ya ƙara fusata shi, gadan gadan ya tunkaro ta. Ƙoƙarin juyawa ta yi, amma ina, kafin ta yi yunƙurin wani yunƙurin, tuni ya riƙo mayafinta, nan take ya zame ƙasa. Ƙwaƙƙwaran damƙa ya yi ma gashin kanta, hakan ya sa ta yi screaming saboda zafin da ta ji. Jijjiga kan nata ya fara yi tamkar ma wata 'yar bebin roba, haka ya ɗaga ta gaba ɗayanta da hannuwa guda, kuma ta hanyar gashin kan nata da ya damƙa. Wutsil-wutsil ta shiga yi da ƙafafuwanta, hawayen azaba na gangarowa akan fuskarta. Fashe mishi da kuka ta yi, muryarta na rawa ta shiga faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo Allah babana. Babban yaya, don Allah ka yi haƙuri ka sauke ni ƙasa, wallahi ba zan ƙara ba. Zan gyara maka ɗakin." Zuba mata idanuwa yana kallon ta tun daga ƙasa har sama. Wata 'yar ƙarama da ita, amma mamakin sa ina ma ta samu ƙwarin gwiwar gaya masa magana ba tare da jin shakkar shi ba. "Babban yaya, don Allah ka sauke ni, wayyo Allah. Daddy, na shiga uku, zai kashe ni. Gashin kai na zafi, zai cire min gashina." Saboda tsabar kuka har da majina, fuskarta ta yi jaga-jaga da ita, hawaye sai da ta gama galabaita sosai sannan ya saki gashin kan nata gaba ɗaya ta zube saman gwiwowinta saboda jikinta babu ƙwari. Zura hannayen shi yayi a cikin aljihun dogon wandon da ke a jikinsa, sannan ya ce, "Tashi ki je ki shiga ciki, ki gyara mun bedroom ɗina." Jikinta na kirma ta miƙe da sauri-sauri ta tunkari ɗakin nashi tana faman shekar kuka. Tana ɗaga ƙafarta za ta shiga ɗakin ta ji an dakatar da ita. "Kar ki kuskura ki shiga ɗakin nan." Ras ta ji gabanta ya faɗi jin muryar daddyn su. A firgice ta juyo don ta shaida wa idanuwanta. Shigowar shi kenan cikin falon ya yi maganar. A wani sukwane Eziyar ya wurga idanuwansa a kan shi. Takawa ya har zuwa gaban shi ya tsaya suna facing ɗin juna. Sannan ya ce, "Me yasa kake son takurawa rayuwarta? Yarinyar nan ba 'yar aiki ba ce, 'yata ce, kuma ni ne na bata umarnin cewa ta daina aiki a cikin gidan nan. A kan me kake so ta fifita umarninka akan na mahaifinta? Matsayinmu ɗaya ne a wurinta?" Wannan magana ta Abu Sufyan ba ƙaramin fusata shi ta yi ba. Yadda ka san zaki haka ya shiga fitar da huci tamkar me? Ya ma rasa ma amsar da zai ba uncle ɗin nashi saboda zuciyar shi ta hasala. Dan har bugu zai iya kai mishi. Muryar shi na kyarma ya ce, "Uncle, are you telling me that matsayinmu ba ɗaya ba a wurinta?" Jinjina kan shi ya shiga yi yana faman cicciza labbansa. Ran manya ya ɓaci, ya ci gaba da cewa, "Of course, our position is not the same, but she is my young sister. Ina da right ɗin da zan sanya ta aiki ta yi min. Why kake so ka ja min raini a wurinta?" Da ƙyar voice ɗin shi ke fita saboda tsabar ɓacin rai, zuciyar shi har wani irin tafarfasa take. "Ba raini nake so na ja maka ba a wurinta. Tabbas ƙanwarka ce ita halak malak. Kuma kana da ikon da zaka sanya ta abu ta yi maka, wannan gaskiya ne. Amma ni mahaifinta na hana haka. Ban amince ba ta yi aiki a ƙarƙashin kowa. Azumi ita ce mai aikin gidan nan. Ita ya kamata a ce tana yin duk wani aikin da ya dace. Idan ma aikin Azumi shine baka so, zan iya sawa a ƙaro wasu masu aikin da za su riƙa yi maka. Amma ba 'yata ba, saboda ita ba 'yar aiki ba ce." Tun kan ya ƙarasa magana, Eziya ɗin ya daka mishi wata iriyar gigitacciyar tsawa. A tsiwace ya saka hannuwa tare da toshe kunnuwan shi yana faɗin, "Enough, enough, ba na son, ban so. She must execute my command. That's my final say." Ya ƙarasa maganar yayin da idanuwansa ke runtse ruf ya rufe su. Abu Sufyan ya ma wannan tsawar, amma gigitar da Serish ta yi tamkar za ta zauce, ƙanƙame jikinta ta yi cike da fargaba. Zuba mishi idanuwa Abu Sufyan yayi yana kallon shi, a hankali ya zame tafin hannayen shi daga cikin toshe kunnen da ya yi, a hankali ya ɗan ware blue eyes ɗin shi, tare da juyawa ya kalli wurin da Serish ke tsaye a ƙofar ɗakin ya ce, "Wuce ciki ki gyara mun bedroom ɗina." Babu wasa fuskar shi ya yi maganar. Wannan ƙarfin hali na SGR ba ƙaramin mamaki ba Abu Sufyan ba. A tsananin tsorace ta wurga idanuwanta kan daddyn su don ta ji me zai ce. "Kar ki kuskura ki sanya ƙafarki a ɗakin nan idan har na isa da ke." Wannan shine ake kira da tashin hankali. Zazzare idanuwa ta yi tana kallon su, ta rasa umarnin wa za ta bi. A zahiri dai ta fi tsoron SGR. A baɗini kuwa ta fi son ta bi umarnin mahaifinta saboda sanin matsayin da yake da shi a wurinta. Saɓa mishi zai iya haifar mata da gagarumin matsala a cikin rayuwarta baki ɗaya. Haka zalika saɓa ma SGR ba ƙaramin matsala za ta ja ma kanta ba.
Ta rasa inda za ta tsayar da ƙwayar idanuwanta guda ɗaya, ta rasa umarnin wa za ta bi. Idan ta kalli SGR sai ta kalli Abu Sufyan, kowannensu ita yake kallo. Daga ganin fuskar Abu Sufyan za ka san cewar hankalinsa ba kwance yake ba. Babban abun da yake fargaba shine Sirish ta ƙi bin umarninsa. Duba da yadda ta gaza motsa jikinta, tabbas zai kunyata sosai, kuma darajar da yake da ita ta mahaifinta zai zube ne a idon SGR. Zai ci gaba da ganin kanshi a matsayin sarki wanda ke bada umarni kuma dole a bi. Wata iriyar tsawa da SGR ya ƙara daka mata, wadda ma sai da jikinta ya girgiza sosai, ta bi ta rikice, a fusace ce, "Za ki shiga ciki koko ba za ki shiga ba?" Yana rufe bakinsa Abu Sufyan ya ce, "Idan har kika kuskura kika shiga ciki, zan yafe ki ne a cikin ‘'ya'yana, babu ni babu ki." Jin wannan magana ya sa ta fashe da matsanancin kuka. Baiwar Allah tana cikin tsaka mai wuya. Yarfa hannuwa ta shiga yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo min ɗauki. Daddy, babban yaya, ban san ya kuke so in yi da kaina ba. Don Allah ku ƙyale ni, ku bar ni, in ba haka ba zuciyata za ta iya bugawa in mutu." Tuni jikin Abu Sufyan ɗin yayi wani irin sanyi, idanuwan shi suka cika tab da hawaye, tsananin tausayinta ne ya kama shi. Kamar ya je ya rungumo ta a jikinsa ya lallashe ta, amma ya ci alwashin cewa ba zai taɓa bari SGR ɗin ya ci nasara a kan shi ba. A ɓangaren SGR kuwa ya gama hasala, tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ba da umarni aka tsaya yi mishi jayayya ba sai yau. Sau ɗaya yake ba da command kuma ma dole a bi ba tare da an yi mishi musu ba. Rumtse idanuwan shi tare da tura yatsun hannayen shi a cikin sumar kanshi yana cakuɗawa, yayin da yake ɗan cizon lips ɗin shi, wani irin huci ke fita daga hancinsa. Wannan ɗabi'arsa ce a duk lokacin da ran shi ya ɓaci sosai. Step guda uku ne matakin hahhawar shi. Idan ya kai step na farko, na ƙarshe, the most dangerous kenan. Don ma tamkar aljani yake komawa, kuma kowaye gaban shi baya gani, tamkar ma makaho yake komawa. A wannan step ɗin idan ya damƙi mutum a hannun shi yana bugun shi, sai ya ga gawar shi yake bari, kuma babu mai iya control ɗinsa har sai lokacin da Allah ya sa zai dawo hayyacin shi. Amma zai yi wuya ya kai wannan step ɗin, sai in ya damƙi mai laifi zai hukunta. Iya step na biyu yake tsayawa. Mataki na farko shine zaka ga yana huci yana zagaye wuri. Na biyu kuma shine yake cizon labbansa sosai, ya rumtse idanuwan shi ya kuma cusa yatsun hannuwan shi a cikin sumar kanshi yana faman sakin huci tamkar mayunwacin zaki. Jini ne ya shiga ɗiɗɗigowa daga saman pink lips ɗinsa, hakan ba ƙaramin tayar ma Sirish ɗin hankali yayi ba, ita da bata saba ganin yana yi ba. Abu Sufyan kuwa hankalin shi kwance saboda ya san SGR sarai, tun yana yaro ya san shi da wannan baƙar zuciyar, idan ya ciji labbansa har sai ma ya fasa su. Fashewa ta kuma yi da wani sabon kuka, cikin shekar kuka ta shiga cewa, "Daddy, dan Allah ka ce mishi ya daina, yana fasa labbansa da kanshi." Shi yake fasa labbansa, amma raɗaɗin ita take jin shi a jikinta saboda tsabar ƙauna da take mishi. Da wata iriyar murya ya kuma cewa, "Ki wuce ciki na ce, kar ki bari na ƙara maimaita miki hakan." Saboda tsabar ruɗu ta juya za ta shiga ɗaki, ai kuwa Abu Sufyan ya daka mata wani tsawa. A ruɗe ta juyo tana kallon shi yayin da hawaye ke fita idanuwanta, hanya ya nuna mata da hannuwa akan zo ki wuce. A tsorace take kallon SGR wanda idanuwan shi ke rufe sosai ya rumtse su. Ganin haka ya sa ta yi tunanin watsawa da gudu ta bar ɗakin don ta bi umarnin mahaifinta. Ta san cewa kafin ya buɗe idanuwan shi ta bar falon. Daddagewa ta yi da gudun gaske ta watsa a guje ta nufi hanyar fita daga falo. Sai dai ina, kafin ma ta ankara SGR ɗin ya zabura a hargitse ya bi ta. Abu Sufyan na ƙoƙarin taro shi, aiko ya wurgi da shi gaba ɗaya. Ya yi gefe guda ƙasa, a zafafe ya damƙi waist ɗinta, wani irin riƙo ya mata, riƙo ba na wasa ba, ya ɗaɗɗago ta sosai ya manna ta da jikin shi. Bedroom ɗin shi ya nufa da ita, wannan ƙarfin hali har ina? Ran Abu Sufyan ba ƙaramin ɓaci ya ba, miƙewa ya da sauri ya tari SGR ɗin, kicicinar ƙwace sai ya shiga yi da hannuwan shi. Nan fa suka kacame ma juna. "Subhanallah, me nake gani haka?" Muryar Abba ce ta karaɗe kunnuwansu gaba ɗaya, suka juyo kowa na wuce suna kallon shi. A lokacin SGR ɗin ya saki Sirish daga hannuwan shi, da gudu gudu ta miƙe tana kuka ta nufi wurin Abba, gaba ɗaya ta faɗa jikin shi, rungumarsa ta yi. Ya kama ta yana ta ɗan bubbuga bayanta yayin da idanuwansa ke akan SGR da Abu Sufyan. Abun ba ƙaramin ɗaure mishi kai yayi ba. Yadda SGR ɗin ya manta wane ne ma Abu Sufyan a wurin shi har yake ƙoƙarin yin dambe da shi. Hauka maganin ka Allah shine wannan.
To, duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan shine littafi na uku, Baby Zizi. A daga cikin littafi guda biyar da na ce zan kawo miki. Na huɗu yana zuwa.